Walidatin, amma amsawar magana ga ma'aifinka ko ma'aifiyarka, wa zaujatin li zawjiha, ko mata ta ansa wa mijinta, fala yubdulu biha, wannan magana ba ta ɓaci, ba ta ɓata lazimi, ba ta ɓata wazifa, ba ta ɓata zikirin juma'a. Mahaifinka ya ma magana, za ka amsa. Mahaifiyarka ta ma magana, za ka amsa. Mata idan mijinta ya mata magana, za ta amsa. Wannan fala yubdulu biha, lazimi ko wazifa ko zikirin juma'a ba zai ɓaci da wannan magana ba. Walau kasurar kalamu, ko da magana ta yawa, kadara hajatihim, gwargwadon ikonsu, gwargwadon buƙatar da ake da ita, a yi magana ha ta ƙare. Wala ya haki ƙari'ul wurdi mu'azzina, kuma mai lazimi ko mai wazifa ko mai zikirin juma'a ba zai kwaikwayi mai kiran sallah ba. Bara ka bibiye shi don yana kiran sallah ba, bara ka kwaikwaye shi. Wala yuridu salama alal muktari, bara ka juyar da sallama akan wanda ya maka sallama ba. Amma wasu sun ce za ka amsa sallama, da ka amsa sallamar sai kai shiru. Wasu kuma sun ce a'a, amsa sallamar ma kar a yi. Kawai idan kana lazimi ko wazifa ko zikirin juma'a ko mutum ya yi sallama, kar ka saurare shi. Wa min ha, yana daga cikin anniyatu fi awwali, mutum ya ɗaura niyya a farkon duk abin da zai yi na lazimin safe ko yamma ko wazifa ko zikirin juma'a. Wa siffatuha, siffarta, an yanwiya tilawatan wirda sabahi hazal yawmi aw masa'i, kai niyyar lazimin ka na safe na shine na asuba, ko niyyar lazimin ka na yamma, to dole sai ka yi wannan niyya na asuba ko safe. Wa yaksudu bi hatta taqarruba ila Allah ta'ala, kuma za ka yi niyyar neman, kana neman kusancin da Allah ne da wannan abin da za ka karanta na lazimin na askaran naka. Wa mahalluha alqalb, wajen yin niyyar kuma shine zuciya. Wala ba'asa bit talaffuz biha, amma babu laifi idan ka furta ta a harshen ka ya karanta niyya din, babu laifi. Wa hazihi shuruɗul kamsatu, wannan sharɗai guda biyar da aka faɗa a nan, man taraka minha wahida, duk wanda ya bar ɗaya daga ciki, baɗala wurdu, to lazumin sa ya ɓaci, ko wazifarsa ta ɓaci, ko zikirin juma'a sa ya ɓaci. Duk wanda ya bar ɗaya daga cikin biyar ɗin nan, to wurdansa ya ɓaci. Wa yalzamuhu alqada, ramako ya rizumce shi ya sake shi. Wa minha, yana daga ciki, daharatul ma'iyyatul jawharatul kamali, ana son mutum yayi alwala, ya zama yana da tsarki na ruwa, yana da alwala na ruwa domin karanta jauhara. Wa an yakuna al-makanu allazi tuqra'u fihi yasaqu sittata ashkas, inda kuma za ka karanta jauhara ya zama zai ɗau mutum shida, ko kai kaɗai za ka yi wazifa, to wajen ya zama mutum shida zai ishi mutum shida tukunna ka karanta jauhara a wannan wajen. Wa Allah taqra'aha ala zaharin dabbati, mutum kuma akan abun hawa, dan yana kan jaki ko doki ko raƙumi ko alfadari yana yin wazifa, ba zai karanta jauhara. Wala sufunin sigarin, haka nan idan kana kan jirgin ruwa ƙarami, shi ma ba za ka karanta. In za ka yi wazifa kana tafiya a cikin kogi akan jirgin ruwa, in dai ƙaramin jirgi ne, ba za ka karanta jauhara a cikinsa. Wa minha, yana daga cikin aljulusu li qira'ati wazifati, ma'ana mutum ya zauna domin ya karanta wazifa, illa li uzurin, dai da wani uzuri. Wa tarajjala, mai tafiya da sawu kuma yana tafiya yana wazifa, wanda yana tafiya yana wazifa, an so ila sabi'ati min jawharatil kamal, an so idan ya yi istighfari 30 yana tafiya akan hanya da sawu, ya yi salatin fati, ya yi hailala, ya fara jauhara, to lokacin da ya zo jauhara ta bakwai, ya zo jauhara ta bakwai, to sun mai jalisu ya zauna litamami domin ya cika adadin. In dai kana tafiya kana wazifa, to lokacin da ka zo jauhara ta bakwai sai ka zauna, sai ka cika wannan guda biyar ɗin kana zaune. Illa da kaufin, sai dai idan kana jin tsoro, kana cikin karafka ne, tafiya ce ta tawaga, idan ka tsaya kafin ka yi biyar ɗin nan za su tsere maka, to nan kan babu Babu makawa, ka ci gaba da karanta ta kana tafiya, ko kuma kawai ka sanja jauharar ka yi salatul fati kawai. Abin da ake buƙata a wajen kenan, shine ake buƙata a wajen ga wanda zai karanta. Lafuzan da ake buƙata a wajen wazifa su ne wanda muke karantawa: Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ƙwaya 30, wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa a hadisin riwayar Tirmidhi cewa duk wanda ya karanta ɗaya wannan istighfarin kafa uku, to zunubinsa duk girman su an gafarta masa. To wannan su ne ƙwaya 30 da za a yi. Wa salatul fatihi lima ugulika 50 marra, zai yi salatul fati ƙwaya 50, summa akirul yaqin, sannan ƙarshen suratul yaqin, ma'ana shine subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wala yakfi fil wazifatu ghayruha, wannan salatul fati ba zai isar wa mutum a wazifa ba. Za ka iya yin lazumi da kowane irin salati, amma wazifa ba za ta yiwu ba sai da salatul fati. Fa illam ya hafasha, duk wanda ya karɓi ɗariƙa kuma bai haddace salatul fatihi ba, to saka ɗan wazifatu, wazifa ta sauka kansa. Sai dai kawai ya yi lazumin safe, ya yi lazumin yamma, ranar juma'a yana zikirin juma'a, amma ba zai yi wazifa ba sai ranar da ya haddace salatul fatihi. Ita ba zai yiwu ya yi wazifa da wani salati ba salatul fatihi ba. An fahimci bambancin ko? Summa la ilaha illallah mi'ata, sannan hailala kafa 100, summa sayyiduna Muhammadur Rasulullah alaihi salamullah. Wannan shi mutum zai yi. Wa jawharatul kamali, jauhara kuma za a karanta ta isnai asharata marratin, ma'ana kafa 12, lil mutawaddi, ga mai alwala. Wanda yake da alwala zai karanta jauhara 12 a wazifa. Aw yubdilu bi darurati 20 min salatul fati, ko kuma idan baka da alwala sai ka karanta salatul fati 20, ko kuma kana kan dabba kamar yadda muka karanta, ba za ka karanta jauhara ba, sai ka yi salatul fati. Ko kana jirgin ruwan ƙarami, sai ka yi salatul fati. To wannan duk ka samu ɓangaren da za ka rage, ka koma salatul fati ka bar jauhara. Abin da mutum zai karanta a zikirin juma'a na farko, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da shi zai fara, bismillahir rahmanir rahim, summa fatihatul kitabi, sannan fatiha, summa astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum kafa uku, summa salatul fatihi salasa marra, nan ma kafa uku, summa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi zuwa ƙarshe. Sannan a kama la ilaha illallah, wannan zai ko kuma Allah Allah, zikirin karoti, ko la ila la ilaha illallah, ko Allah Allah al'auhuma ma'an, ko kuma dukansu biyun a yi amfani da su. Idan ana la ilaha illallah aka fara gajiya, to sai a koma Allah Allah, saboda ta fi saukin faɗa akan na farko. Sai a ƙarasa faɗuwar rana da wancan. Wabihil amalu, da wannan hailalan ne za a yi aiki bila adadin, ba tare da lissafi ba, ba da asirin, bayan sallar la'asar yawmil juma'a, ta ranar juma'a, ila gurubi shamsu, zuwa faɗuwar rana. Za a ci gaba da yi har zuwa rana ta faɗi ba tare da an yi adadi ba. Wa in sha'a, idan mutum ya so, in shi kaɗai ne, an yaltazima nafsahu alfa, ya lizumta wa kansa zai yi 1000. Shi kaɗai ne inda yake ba wasu ‘yan uwa ‘yan ɗariƙa, to ya lizumta wa kansa duk juma'a ya kafa 1000. Fa aksara, ko sama da 1000, falahu zalik, ya samu damar ya tsaya akan 1000, ya samu daman ya ɗora akan 1000. Amma wala yanqusu anil alfi, ba zai rage akan 1950 ko 800 ko ɗari kaza ba. Fala budda wala yazidu alal alfi, kuma ba zai ɗora akan 1600 ba, bara ka ɗora akan 1600 ba. Shine ƙarshen adadin zikirin juma'ar da mutum zai yi shi kaɗai. Hailala 1000 ko 1200 ko 1400 ko 1600.
Haka ba zai haura nan ba. Haka wajen ƙasa ba zai yi ƙasa da 1000 ba. Iya 1000 shine mafi ƙarancin adadin da mai zikirin juma'a zai tsaya. Wa in kana lahu ikwanun, idan ko muridi yana tare da 'yan uwa, fala budda min jam'ihim, babu makawa da su haɗu su jam'i. Wa zikirihim, zikirinsu jama'atan, a jama'a, bi sharɗi, da sharaɗin sardi, ma'ana su yi shi su haɗu kuma su jeranta shi da rashin kas na ɓata baƙin, kas na cinye baƙin, kas na kiran baƙin da illa. Ba a san wani wata hale kuma su yi da'ira, su yi zobe wajen yin wannan zikirin. Wa amma shuruɗaha, amma sharaɗan zikirin juma'a shine irin sharaɗin lazimi, shine irin sharaɗi na wazifa, shine sharaɗin wazifa. Idan kuma an haɗa, to he a cike da addu'a abin da ake yin addu'a da shi. Bayan wannan, abin da za mu ƙara dubawa shine muktarai, lokuta, ma'ana fil waqti wirdaini ikhtiyariyin wa daruriyyin. Ma'ana lokacin wurdan akwai muktari na ikhtiyari, akwai muktari na laruri, ma'ana akwai muktari na zaɓi wanda shi aka fi so, akwai kuma na larura wanda laruri ne ya sa abun har ya kai wancan, amma ba tare da ya zama ƙara'i ba. Wa ammal muktar wurdi sufi, muktari na lokacin da ake son mutum ya lazumin safe shine min salatu sufi, daga sallar asuba ila duhal ala, zuwa lokacin da rana ta ɗaga, ma'ana lokacin hantsi. Daga sallar asuba lokacin lazumin safe ne har ya kai 12 na rana, har 12 na rana lokacin lazumin safe. Wadaruriyu, larurin lazumin safe, min duha ila magaribi, tun daga 12 har zuwa magariba rana ta faɗi, wannan laruri ne. Daga ta faɗi kuma ya zama ƙara'i. Daga asuba zuwa 12 muktari, daga muktari zuwa magariba laruri, daga an yi magariba kuma ya koma ƙara'i. Wal muktaru wurdil asr, muktarin lazumin yamma ba da salatul asr, daga an yi sallar la'asar ilal isha'i, zuwa sallar isha ta ƙarshe. To wannan shine muktari na iktiyari. Wadaruriyu, larurin muktari na lazumin yamma, ma'ana ila tulu'il fajr, daga sallar isha zuwa ketowar alfajir, duka wannan laruri ne. Wa ma siwahu ma fa huwa qada'u, abunda ba wannan lokacin ba ƙara'i. Daga magariba lazumin safe ya zama ƙara'i. Daga magariba zuwa isha lazumin yamma, daga isha zuwa alfijir laruri, daga alfijir kuma ya keto ya zama ƙara'i. Wannan su ne lokuta. Wa man qara'a wirda subhi ba'da subhi, wanda ya karanta lazumin safe bayan sallar asuba, qabla salatiha, kafin ya sallace ta, au qara'a wirdal asr ba'da al asr qabla salatiha, ko kai wurdin la'asar bayan la'asar kafin kai sallar la'asar din, baɗala wurdu, wurdin ya ɓaci. Misali, an yi sallar asuba amma kai baka yi ba, sai ka fara yin lazumin kafin sallah, lazumin ya ɓaci. Lazumin yamma ne, an yi la'asar, kai he ka fara yin lazumin kafin la'asar saboda jam'inta misali ya kubuce maka. Ha? To bai yi ba. Fa idu abadan, har abada za a sake wannan lazumin. Li'anna al-wurda shartu qira'atihi hulul waqt an wajibi. Saboda shi wurdin ana son a yi shi ne bayan an sauke wajibi. Faralin da yake kanka in ka gabatar da shi tukunna sai ka yi shi. Kaga wannan shine muktari na lazumin safe da muktari na lazumin yamma da lokacin laruri da lokacin ƙara'i. Shine muka yi magana yanzu. Wajen da kuma ya halatta cewa wa yajuzu taqdimu subhi fil layli mutlaqan.
Ya halatta mutum ya yi taƙadimin lazumin safe da daddare. Wannan babu ja a wajen shehunan ɗariƙa duka. Za ka iya daga 10 na dare, za ka iya karanta lazuminka na asubar gobe kafin alfijir ya keto. In dai 10 ta yi, za ka iya yin karanta lazuminka na asuba yanzu, kuma ya fi lada yinsa da daddare, saboda salatul fati ɗaya da daddare tana daidai da 100 ƙafa, salatul fati ɗaya da daddare tana daidai da ƙafa 500 ne da rana. To ya halatta ka gabatar da lazuminka na safe da daddare. Wala ya juzu taqdimu wirdil masa'i laylan illa li uzrin mutarakkibin fi waqti. Amma baya halatta a gabatar da lazumin yamma da daddaren he da uzurin da yake haɗe da lokacin lazumin yamma. Yanzu misali, gobe akwai wani shugulla da mutum zai shiga cikin ta gobe tun daga 2 har 5 na yamma, tun daga 2 har 5, kaga la'asar ta shiga lokacin kenan. To yau da daddare idan ka gabatar da lazumin ka na asuba, za ka iya gabatar da na yamman goben ma yanzu. Amma idan uzurin ba zai taɓa wancan lokacin ba, to ba a yadda ka haɗa shi ka yi shi ba. Shine ake magana. Summa sannan in arada taqdimahu, idan ka yi nufin ka gabatar, fala budda, babu makawa, min taqdimi wurdi sabahi alaihi litartib. Sai ka gabatar da lazumin safe tukunna, sai ka gabatar da na yamma. Ka san daman gari ya waye ma da na safe za ka fara. He an yi la'asar kai na yamma, to he ka fara gabatar da na asuba, he ka biyo baya da na yamma. Wala ya juzu, sun ce kuma bai halatta ba taqdimu, gabatar da lazumin yamma da uzurin nahara, saboda uzurin rana. Alal muktari, bisa abin da aka zaɓa. Wasu sun ce za a iya, wasu sun ce amma abin da aka fi so kawai barin shi ne. To wannan shine lokuta da ake taƙadimi na lazimi na safe da na lazimi na yamma bisa sharaɗin da na faɗa ɗin. Lokacin wazifa kuwa, lokutan wazifa, ilam, suka ce kai sani, annal wazifata, ita wazifa, fal yawmu kullu, duk wuni ne kawai, laha waqtun, tana da lokaci. Wa fi'luha laylan ahsanu, amma yin wazifa da daddare shi ya fi lada. Wa alaihi istamarra amalu shaykh radiyallahu anhu, dan akai Shehu Tijjani yayi aiki akira umrihi, a ƙarshen rayuwar Shehu Tijjani wazifar magariba yake, ma'ana tsakanin magariba da isha ita tafi. Wa kaza qira'atuha sabahan wa masa'an, haka nan yin wazifa da safe, yin wazifa asuba kenan, da yin wazifa da la'asar, duk babu laifi in karaja waqtuhuma, idan lokacin su ya fita. Misali, yin da ya lazimi, yin da ya wazifa tsakanin magariba da isha ita yafi, shine yafi akan yinta misali da asuba ko yinta bayan la'asar. Tsakanin magariba da isha tafi. A wa amma qira'atuha fil yawmi marratan fa lazim, karanta dai wazifar sau ɗaya a wuni shine lazimi. Inda asubar kai yayi, in ba la'asar ɗin kai yayi, in tsakanin magariba da isha kai, a sauke dai faralin ake buƙata, ka sauke faralin kayi ko ma wani lokaci. Amma in ana neman iktiyari ne, to tsakanin magariba da isha yafi. Ma'ana he sanin hukuncin wurdi. Wa ammal wurdi, shi lazim, wal wazifatu, da wazifa, tajibu qada'uhuma, yana wajaba a ramakon su in karaja waqtuhuma, idan lokacin su ya fita. Wazifa baka yi ta ba, ta asuba kake yi, baka yi da asubar ba, tana kanka. Ta yamma kake yi, baka yi ta ba, tana kanka. Ta magariba, ta kwana ɗaya ne, ta kwana biyu ne, ko kwana nawa ne dai, za ka biya ta. Haka lazim. Walau takarrarar kilafa hailalatul jumu'ati idza fata waqtuha, ko da saɓani ya maimaitu akan zikirin juma'a idan lokacin sa ya kubuce, fala yuqda, Shi zikirin juma'a idan ya kubuce maka ba biya, amma wasta hasana ba'al ulama'il qada'a. Wasu malaman sun ce sun kyautata cewa mutum ya biya yanzu zikirin juma'a ya wuce ka, ka biya. Wasu kuma sun ce a'a, babu biya, ba a samo biyan lazumin da ka Shehu Tijjani. To wannan dai shine abin da suka yi. Idan kuma ana son hukunci kuma wanda ya shafi masu uzuri, masu larura, ma'ana hukumin ma'azurina, hukuncin masu uzuri. Ammal ma'azuri, ammal uzuri, zu uzurin, amma ma'abuta uzuri, kalmaridi wal ha'idi wal nufasa'i, mara lafiya da mace mai haila da mace mai jinin biki, fahum mukayyiruna fil wirdi, an ba su zaɓi a cikin ko su yi lazumin da wazifa tana al'ada, tana jinin haila, mara lafiyan ya yi shi a haka, wa adami ha, ko kuma ya zama bai yi ba. Fala qada alaihim, amma babu ramako a kansu. Wa qayyida li shartil maradi, amma fa an da baibaye sharaɗin mara lafiyan da karanta abun bai zama wajibi a kansa ba, biyan bai zama wajibi a kansa ba. Wa li shartil maradin lazi yashqu ma ahu qira'atul wurdi, wanda yin lazumin zai wahalar da shi, ko wazifa ko zikirin juma'a, saboda tsananin jinyar da yake cikin ta. Amma wa ammal maradul kafif, amma wanda rashin lafiyansa sassauƙa ne, fa alaihi alqada'u bihi, idan ya warke zai biya. Wanda in yayi ƙoƙari zai iya ma yin lazumi, zai iya yin wazifa shi kaɗai, zai iya zikirin juma'a, amma he langwaɓe bai yi ba, to zai biya. Amma wanda yin lazumin ba zai yiwu ba he da wahala, yin wazifar ba za ta yiwu ba he da wahala, yin zikirin juma'a ba zai yiwu ba he da wahala, shi wannan ba wajibi ba ne ya yi lazumin a cikin wannan halin, ya karanta askaran duka a cikin wannan halin. Idan kuma ya warke, ba zai biya ba. Mai haila za ta iya yin lazumi da wazifa da zikirin juma'a ta tana haila ta da taimamata. Mai jinin aihuwa za ta iya lazuminta da wazifa ta zikirin juma'a ta a wannan halin. Amma idan ba ta yi ba, ba za ta rama. Kuma a ƙarshe ma ba a hukunta cewa ya faɗa a kanta. Za ta iya yi, za ta iya ba ta yi ba. In kuma ba ta yi ba ta fita, ba za ta biya ba. Amma ba za ka ce kuma ya faɗa a kanta. Lokacin da take cikin wannan halin ɗin ba za a faɗi wannan yanayin ba. Sai an fahimta da mai haila da mai jinin haihuwa da shi marar lafiya wanda rashin lafiyan ya yi tsanani. In sun yi shi kenan. Idan ba su yi ba, babu ramako a kansu. Wanda kuma rashin lafiyan ba shi da bai mar tsanani ba, amma saboda ƙarancin himmarsa zai iya yin bai yi ba, to wannan in ya warware zai biya abin da yake kansa. An fahimci wa'annan. Da kuma in ta gama al'adan, ba he ta an mata tajdidi ba, wuridinta yana. Saboda haka Allah ya saka da alkhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.